يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To, an ce wai a gurguje, kuma sai da na zo nan yanzu ake gaya min cewa wai zan ce wani abu. To, duk da na san ya kamata a ce rauni na ne, tunda waƙiyar kuma da ni aka yi, a gabana aka yi, inda nike, inda ba nan nike ba, ban san abubuwan da suka faru ba, sai abin da dai a gaya mun. To, insha Allahu, abubuwan dai da ba mu manta ba shine gumurzu dai da za a ce da ƴan uwa, juriya da ƴan uwa suka nuna a Gyallesu a duk daren tsawon dare, washe gari aka tashi da karyawa da harsa. Akwai ƴan mintuna da suka ɗan tsagaita wuta wajen sallar asuba. To, a nan wasu suka samu suka sulale, musamman ƴan unguwar. To, amma sai aka rage, yanzu mu kaɗai muka rage a Gyallesu. Kuma duk wanda ka gamu da shi na gari, to ba mai tausaya maka. Na ji tsoron ɗan adam a daidai wannan lokacin. Ina da wani mutumin ɗan Kano muna zaune, na ce wai yanzu shugaban ƙasa yana sane? Aka ce yana Kaduna. Shugaban hafsan sojoji aka ce yana Kaduna. Gwamna ya zo da daddare zai shiga Gyallesu na iya yi magana da malam, bai samu lokaci ba. Aka ce ya wuce, amma mu dai ba mu gan shi ba. Da sa hannunsu ashe ake wannan abu. Na ce to inda ya na sane, kowa yana sane nan, ƴan Izala ana ce wannan wai ba su tausayin mu. To yanzu wa gare mu? Me mafuta? To ƴan tambayoyi ne zan yi, ba wani jawabi ba zan yi, tunda ba wasu hadisai gare ba ko ayoyi. Waɗannan mutanen da suka mana wancan abun baya da shekara 9, yanzu suna na akan bakansu na za su iya yi mana wannan abun nan gaba, ko ko yanzu abubuwa muna ganin sun tafi lami lafiya? Idan irin wannan waƙiyar ta zo nan gaba yanzu, wani mataki mu ɗauka? Kuma wadda ta yi baya, wani darasi za mu ɗauka? Ni gani ne kamar ma ba a ma canza komai ba. Tun da waƙiyar nan ta yi abubuwa dai nake gani ma kamar ma wasu ma sun ma mutu zan ce. To in wancan waƙiyar iri ta ta sake da za ta iya lunkawa ta baya. Don maƙiyinka ya maka bulala 10, ka sake mai laifi, to fa in ya dawo 20 zai maka. To yanzu wani mataki ne za mu ɗauka, ko kuma muka ɗauka, wani darasi kuma muka girba a wannan waƙiyar? Kuma yanzu yaya za mu yi da in irinta ya sake dawo, ya za a yi? Wannan 'yan tambayoyi su ne nake so mutane kowa ya je ya amsa, ko ya ba da amsa ko bai ba da amsa ba dai, ya bijiro a zuciyarsa. Amma dai ɗan adam yana da haƙuri, kuma ɗan adam yana da ta'addanci. Mutum ne ɗan arewa, ɗan Najeriya, musulmi, yake cewa baya tausayin kashe 'yan Shi'a, amma yana cikin 'yan adam. Yanzu wannan ɗan adam ai ya zama abin tsoro. Wani amana yanzu zaka ba shi nan gaba? Waɗanda suka ce ba su tausaya muna ko kuma kar a tausaya muna, yanzu muna da amana tsakaninmu da su? To na ji tsoron ɗan adam, waƙoƙin da aka yi musamman da safe ranar Ladi a Zaria. Wasu mutane sun fito daga yamma za su tsallaka, na ga sun karya kuna sun koma, suka ce a har yanzu da sauransu. Wata ya ɗauka an gama da kowa, su zo su yi sata gidan malam, su kama harkokinsu. Wai addini suke, wai addini nan kala nawa ne gare mu? Su waɗannan mutane wani irin addini suke, mu kuma wani irin addini muke yi? Mu jinjina mu ga da addinin mu da nasu, wani ne addini? In namu ne addini, to kuma menene muke yi kamar sako-sako? Ya kamata ce daga waƙiyar ta yi abin da ya kawo yanzu, to mun lulluka haka. Ba wai magana yawa ba, da mujahadoji da wane ne a faɗi na abin zai kaje wurin program sai ka kana mata sai yan uwa. Ka kai ko yana tafiya tankes tankes kawai, wai in kai magana sai ce wai Asiwaju ne. Da yi wannan ya ce wa ya karda mu yi laƙwas a dinga shaga yadda Zakzakin ya koma. Mu sai mu bi mu zama tun mun koma wani abu iri daban. Ai takawa za mu yi dam don ubansu waɗanda suka yi wannan abu, ai sun gama yau shekara 9 muna nan. In suna shirin wani abu, ai kaga mu ma ba fasa za mu yi ba, don dai bindiga shegiyar wannan, alhamdulillah mun gama da ita. Sai dai wani abu daban. Ina kalli wani bidiyo a kasa wani na nuna yadda ake gumurzu a Gaza.
Sai ka ga fu an ruga an yi na aga fu. Na ce haba mala, mu a Zaria ba mu ruga ba, da mun ruga ƴan izalan da har yau suna wani A4. Na ce na suka dinga gudu a Zaria, wani ma ba takalma, wani ma ba kaza. Na ce haba malam, ai ƴan malam ba ƴan banza ba ne ba. In yana so ya ga tantiran ƴan halas, to ya zo wurin ƴan Shi'a. Bindiga ga mu ga su kamar waɗannan sisters. Muka kwana a haka nan muka wayi gari sai da suka ga ba kowa, sai mu ba mu wuce 50 ba. Sannan suka futso haka muka tare su da daddare. Yayi harbi ya gaji sai dai ya yi mana da uwa, mu ma sai mu rama. Mu ce kai ma uwa ka. Sai ya sadda kai ƙasa haka. Ya gaji da harbi, mu ma mun gaji da jifa. To ko yanzu menene mutum zai ga mana? Mu da in bindiga ce, to mun gama da ita. Yanzu in za a yi wata waƙiya, to da me za a nuna mana? Bom shi ma an jefa a gaban mu gidan malam, a gaban mu sai da muka sadda kai saboda dam a jikin bangon gidan malam daidai wannan taron mai, kuma ba mu ruga ba. To yanzu wani zai zo ya je masallaci ya ce zai kawo wani hadisi ko yan shi suna zagin sahabbai ko suna ko mai muka zaga, yanzu dole hakura da mu. Dama ramin ƙarya an ce ƙurarre ne, sun ƙure ko ina. Yanzu ko dai ce dole sun yarda yan Shi'a yan in sun isa su ma su zo su fito su yi yadda suka yi can baya. Ka san gab da waƙe na yadda zama liman in bai zagin shi a bai jan sallah. Ta ce haba wani ya sako sako a dan danna mai ko 50,000, ya dinga cewa ai matan annabi suke zagi, amma shi ko yana zagin Allah tunda ya yi ƙarya, ya ci 50, ya sharara ƙarya koma gida yana zare ido. Kuma yanzu sun yi tsit. To mu da suka gani wani haka kaɗai ba tsit muka yi ba, dan muke da imani. In dai ɗan Shi'a ne na kirki, to in yau aka busa vejila to can za mu haɗu da su. Ba wai sai sun tadda mu ne za mu je mu taddo su mu ce ya. To ina tunanin dai mutanen mu dai kamar sun gaji. To mu kuma kar mu biye musu mu ɗauka wai sun gaji, mu je mu kawo sharholi. A'a, ai kasu bira ta bayan gida. Mu daure mu sake fitowa mu yi duk abin da harka ta ce a yi, a yi kawai, a ci gaba da yi. Tunda kullum mutuwa muke yi. Duk rana ce ai sista ta rasu, Allah sarki, wani buraza ma ya rasu. To mu ba za mu rasu ba. To kar ka rasu kana sako-sako, ka rasu kana dam. Kai da baka ji tsoron bindiga ba yanzu ka ji tsoron wani Asiwaju yunwa, ka dinga lankwashe jiki. Mu taka da Allah ƴan uwa dan mu koma yanda muke. Kuma mu abun nan darasi mai kyau mu riƙe a waƙiyar Zaria. Mu tuna ƴan uwanmu da suka mutu, mu ga wani irin hali suka shiga lokacin da aka ƙofar gidan. Wallahi tallahi in ka ga mutum a ƙofar gidan malam a rannan da daddare ranar Asabar ɗin nan, karkarwa kawai ake, ba wai a gudu ba, a tsaye kyam. To kada mu dinga sako-sako wani abu ya ɗan taso yanzu ya ɗan firgita mu, su samu yadda suke su ce hawa da watan ɗin ma ƙyale su aka yi. To ƴan Allah ƴan uwa mu tashi mu miƙe tsaye. Wannan sako-sakon da muke yi fa, ni fa abun yana bani tsoro. Kada mu suke fa abun nan ruwan kuri ya zo ya cinye mu, ba wannan kurin unguwa ba, kurin huɗa. Ruwan kuri ya zo ya cinye mu. Mu dage da Allah ƴan uwa mu girbi alherin da waƙiyar Zaria ta kawo. Ai alheri ne waƙiyar. Wani yana ganin sharri ne, hawa duk an kashe su. To bai zo ya gan mu ga mu ba kashe mu ba. An dai kashe wasu. Muna tuna su sosai kuma muna juyayin kashe su. Kaga mu murna ma muke kashe su ɗin. Ko da kaga mun yi kuka ta muna murna da yanzu sun tashi daga wani wuri sun koma wani wuri. Kuma kowa ya san magana da aka musu Alƙur'ani an ce ba matattu ba da barayayyu ne. To ya iya rayuwa har abada? Ko da kana da yunwa ai kana so ka rayu kullum ka fito da ɗan dama da kai. Saboda ka ƴan uwa mu tashi fa. Gaskiya ina ganin kamar barci muke yi. Saboda yanzu wannan furfuran ga ina ɗan biji-biji. Ya kamata dai a dinga a salibu da wannan asuwajin. Lokacin da muka fara harkar nan, waɗannan ƙauyukan babu inda ba mu je a ƙasa ba. Mun je Girɗe a ƙasa, mun je Zango. Kai mun taɓa dawo daga Jarkuka muna tura mota hannun Daura. Ku tambaya ku ji. Mun dawo daga Fago a ƙasa, mun dawo daga Mai Ado a ƙasa. Amma yanzu da an ce mutum ya je wata ai unguwa kaza ne, haba ai can.
Mashin ma 200. Mashin ɗin miyo. To ƴan uwa, gaskiya ina ganin kamar mun yi sako-sako. Saboda haka mu tashi tsaye, mu ƙara jagijewa. Kar mu biya Asiwaju. Shi ma fa zai zo ya wuce, muna nan, harkar nan tana nan, ba Asiwaju har uban Asiwajun sai ta ga bayan shi. Su kuma wanda suka haddasa wani wancan baya suna can da su da babu mata. Yanzu ga hina a Daura da shi da banza duk ɗaya ne. Ka taɓa ji wani mai mashin ya wuce na salansa do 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 do, Buhari ne zai zo? Kowaye zai zo na Buhari, ko kallon shi ma ba a yi. Yanzu in malam zai zo nan gari sai ya kusan tashi. Saboda shauƙi da abun nan daɗi da menene, shi in ya fito shiga gari ma bai bi wata unguwa. Akwai unguwar da Zakzaky bai iya bi a nan Daura, ko na Zakzaky, ko kuɗi aka sa aka ce kar mu bi, wallahi sai mun bi. Shi kuma an ce a bashi kuɗi ya bi wani layi, bai bi. Saboda ya yi abun da ya yi kuma ya san ya yi. Shi ne ya zo nan ya laɓe kamar ya shiga gidan yari. To shi wannan an gama da shi. Shi ma wannan wanda ke ganin kamar yan wata yana kaza, a dai ga su nan da mu da su, shi ma duk ɗaya ne, shi ma matalauci ne, mawahalci ne. Shi ma zai zo ya gama ya tafi ya bar harka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.